Tun da siyasar Kano ta taso, a gwagwarmaya ta taso, Malam Aminu Kano shi ya dasa wa mutane naƙi. To wannan kuma naƙin ita ce ba wanda ya isa ya faɗa. Yanzu duk garin nan, saboda wannan dashen da Malam Aminu Kano ya yi na ya ziga mutane, ya nuna musu azzalumai ne waɗannan, kada a bi su, kuma in an yi a ce naƙi, in sarki ya faɗa a ce ba a yadda ba. To wannan abin shi yake bin mu har muka zo yanzu. Yanzu a Kano, duk isar Kano da baɗewarta, a kowane ɓangare ba wanda ya isa ya faɗa a ji. Yanzu ka ɗauki malamai, kunzumin malamai gaba ɗaya, da na Tijjaniya, da na Ƙadiriya, da na Ahlus Sunna, da na Izala, da na Shi'a, da na Wagai Ruhum, duk gaba ɗayansu ba wani mutum ɗaya da ya isa ya faɗa a Kano a saurare shi, babu shi.
Me ya jawo haka?
Saboda wancan naƙin da aka tuwa kan.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Kano Politics, wato siyasar jihar Kano. Kamar kowane mako, mukan kawo muku ɗaya daga cikin 'yan siyasar jihar Kano domin tattauna batutuwan da suka shafi siyasar jihar Kano, daga inda aka taso, yanzu a ina ake, da kuma ina ake shirin kusa. To a yau muna tare da ɗaya daga cikin dattijawan jihar Kano, tsohon kwamishina a wannan jiha, kuma tsohon advisor da ya yi a gwamnatin jihar Kano baki ɗaya, kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, wato Muhammad Tahar Baba Impossible. Baba, mu ne maka barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ta Baba, za mu so mu ji a ɗan taƙaice yaya ka kalli yanayin yadda siyasar jihar Kano ta faru daga wancan lokaci zuwa kuma yanzu inda take shirin dosa.
Ha, dai mutane za ka yi bayani, ai ya kamata ma mutane su fahimci me siyasa.
Na ɗaya.
Don mutane da yawa kawai faɗin siyasa ake yi, ba a san ma meye siyasa. Ai ba za ka yi bayani akan abu ba sai ka fara Menene shi, mutane su gane shi.
Menene shi?
To daga nan ne kowa ma ka ƙyale shi sai ga akan hakan ake ko ba akan hakan.
To mu faro.
Wato a ƙasar Hausa gaba ɗaya da Najeriya mu, kafin zuwan Turawa su haɗa mu waje ɗaya, ai sarakunan gargajiya ne suke mulkin mu. Saboda haka ba siyasa ba ce, mulki ne ake yi na sarautar gargajiya. Akan haka kuma ake mulkin jama'a da kuma harkar addini. Shi kuma addini yana jagorancin mutane. Malamai za su ce a yi nan, za su ce a yi nan, manyan mutane za su ce. Saboda haka al'umma guda uku ne wanda suke jagoranci a ƙasar Hausa, musamman a Kano da dukkanin ƙasar Hausa. Malami a unguwa ko a gari ya isa ya faɗa, ya isa ya kashe wuta, ya isa ya ce a zauna nan, a bar nan, a bar nan, ya faɗa a ci. Malami kenan. To haka kuma attajiri wanda yake yana da abin hannunsa, yana babba mutane masara, shinkafa, ragon suna, ɗaura aure, waye da sauransu. To wannan shi ma a cikin unguwa ko a gari ko a ya isa ya faɗa a ji. Haka kuma dattijo, mutumin da yake ya girma a unguwa ko a gari, ya haifi 'ya'ya, yana da sirikai, ya zama babban mutum. To shi ma wannan in ya faɗa al'umma suna ji. To wannan haka ake mulkin mutane. Don haka da an fito aka ce bari, sai ka bari. Kuma za a zalunce ka, sai a ce a ba za a zalunce ka ba, a hana. To wannan haka ake zaune. Lokacin da Turawa suka zo, sai suka zo da mulkin nan na a'a, mutane su zaɓi mutanen da za su wakilce su, wanda wancan ba zaɓe ake yi ba. Wannan Allah ya kafa su, Allah ne ya mutum arziki, Allah ne ba mutum ilimi, Allah ya yi kaza. To kaga wannan zaɓe ne daga Allah. To sai suka ce a'a, a yi zaɓe.
Yanzu Fitarwa za a yi a cikin mutane, wane fita a zaɓe shi.
wane ya fita, Wane ya fita. Don haka a nan to sai ya zama a wancan lokaci daga farko, lokacin da su Sardauna suke, da su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, a ɓangaren can su Zik, su Awolowo, su waye, ana mulkin ƙasa. A wannan lokaci akwai biyayya, akwai kuma wato ana yi ne don a taimaki al'umma, kuma in an samu al'umma za a taimaka. Wato kowa yana ƙoƙarin ya taimaka al'ummarsa da yake tare da su.
yake wakilta.
Kuma a lokacin mu a arewa, a zamanin su Sardauna, babu addini, wato da Kiristan arewa da Musulmin arewa, su Sardauna sun rungume su gaba ɗaya, sun ba kowa dama. An ɗauke su soja, an ɗauke su 'yan sanda, an sa su a ministoci, an sa su a kaza da suka samu dama. Don haka wannan abun ya kashe wutar fitina, babu kuma ƙabilanci. Za ka ga ga Bahaushe, ga Bafulatani, ga Kaje, ga Ibibiyo, ga waye, an cakuɗa, kuma duk sun ɗauke su. Wannan haka aka rayu a wannan lokaci. To ana cikin wannan, saboda haka ƙabilanci ya shigo, aka ce Hausawa sun danna kowa, aka yi juyin mulki, aka kashe su Sardauna da sauransu. To daga nan ɗan bar ƙabilanci Ya faru, amma da babu. Mutum baya kiran kansa ba musulmi ba, a baya kiran kansa ɗan arewa, ɗan arewa, Dan kudu dan kudu.
A siyasa. Kawai ɗan arewa ɗan arewa, ɗan kudu ɗan kudu.
Amma kuma in an haɗu duk abu ɗaya wajen ɗaukar aiki, wajen samun dama, wajen naɗawa a minista ko a kaza, sai a ɗora kowa.
Duk za a bi cancanta da a ɗora
To a lokacin da Malam Aminu Kano yake gwagwarmayar cewa an cuci talaka, to sai ya haɗo kan mutane. Don haka sai ya koma ɓangare ɗaya, su Sardauna suna can, su ne masu mulki. Shi kuma yana nan yana zuga talakawa akan cewa a nan jihar Kano da arewa gaba ɗaya.
A nan jihar Kano.
NEPU ta shiga ko'ina, akwai ta a Katagum, akwai ta a Jigawa, akwai ta a Katsina, akwai ta a ko'ina. To maganar da suke yi shine sarakuna da su Sardauna sun cuci talakawa, ma'ana ba ɗan talaka baya samun dama sai ɗan wani. To a zo a yi rigima. To ya ta haɗa mutane akan haka, mutane suka bi shi, kuma aka yadda waɗansu aka ɗaɗɗaure su, waɗansu suka yi gudun hijira suka bar ƙasar, suka tafi Ghana, suka tafi Lagos, suka tafi Fatakwal, suka yi tafi Sudan, waɗansu ba su dawo ba tun tafiyarsu har yanzu. To wannan gwagwarmayar ita ce ta tafiya, ta tafiya a lokacin har Allah ya taimaka da aka zo aka kafa PRP, mutane suka taru. To a wannan lokaci ɗan takara baya cewa ni ne, baya kafa kansa, baya fitowa ya ce ni zan yi takara.
Ina nema.
A'a.
Sai dai mutane su fito da shi.
Sai dai ita jam'iyya ta gano wane, shi da kansa a tsayar da shi ya ce a'a, ba ni ne zan tsaya ba, wane ya fi cancanta. Haka aka dinga a lokacin PRP nan. Kuma fastan nan ba zai buga ta ba, bugawa za a yi a siyar, mutane su saya, bajo na jam'iyya a makala, siyarwa za a yi. To wannan kuɗin da ake tattarawa shine idan za a tafi taro aka za a ɗau motoci a tafi. Don haka mutane za su kawo gudunmawa da waɗannan fasta. Duk wanda ka gani da fastar wani a makale, to siyan ta yi. Shi kuma wanda ake tallata ba shi buga ta ba.
Al'umma ne junansu suka tara kuɗin suka yi ba da
Jam'iyya ce za ta buga ko wani mutum ya buga ya kawo ofishin jam'iyya kuma a siyar, ko mutane su yi ta siya. Ina fasar Freedom gata, fasar Express gata, fasar Dala gata, kowa da irin nasa. Kowa wanda yake so sai zo ya kafa fasarsa, amma a jam'iyya ɗaya. To haka aka to wannan abu ta faru, aka kafa gwamnati, aka kayar da jam'iyya mai ci ta ƙasa gaba ɗaya. Kano suka kafa gwamnati guda biyu, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, wacce Muhammadu Abubakar Rimi ya shugabanci ɗaya, Balaraba Musa ya shugabanci, a ƙarƙashin gwagwarmayar PRP. To wannan ya sa mutane sun zugu. To daga nan aka fara wayewa da zancen siyasa da jam'iyya. To an samu matsala tsakanin Malam Aminu Kano da Rimi, saboda Malam Aminu Kano ya ce kada su Rimi su tafi su je su haɗa kai da 'yan kudu, gwamnoni tara, wani taro nan da ake yi. Su kuma su Rimi suka ce a'a, mu za mu je mu haɗa kai da su, mu zo a samu ci gaban ƙasa, a yi waye waye. Wannan rigima ta yi tsanani, sai aka rabu, sai zama an yi santsi mutanen Rimi kenan, an yi taɓo mutanen Malam Aminu Kano kenan.
Da Mutanen
To wannan ta sa aka ɓata, Rimi ya fita. Daga aka zo ma tun da a wancan lokaci idan ka bar jam'iyyar da ta kawo ka mulki, to ka fita daga mulkin gaba ɗaya.
Za ka aje mulkin ne.
Za ka aje mulki. In ɗan majalisa ne kai, sai ka aje majalisa. In gwamna ne kai, sai ka aje gwamna. Haka ka tsarin yake. Don haka Rimi yana son zai yi takara, amma ba zai yi takara a waccan jam'iyyar da ta jawo shi ba. Dole ya sauka.
Ya aje kujera.
Ya aje kujerar gwamna, aka ɗauko mataimakinsa Audu Dawakin Tofa aka sa shi.
aka ɗora.
Rimi kuma ya shiga APP. To suka taho wata mai yara nan mai abin nan. To aka yi mutanen aka tsaye da Sabo Bakin Zuwo ya zama gwamna a nan. To aka zo aka buga. To rigimar inda ta faru da mutanen Rimi 'yan santsi da mutanen Malam Aminu Kano 'yan taɓo. To ga NPN su Shagari kenan, su Aminu Wali, sai suka ga ba za su ci ba. To tunda ba za su ci ba, maimakon mu taimaka wa Rimi maƙiyinmu mai zage mu, mai ci mana mutunci, wanda mu taimaka wa Sabo, sai aka ce duk ɗan NPN ya taimaki PRP. Shikenan sai Sabo ya ci gwamna, Rimi ya faɗi. To amma duk da haka a wani lokacin akwai tsafta, wato akwai iya baki, akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai wato sanin ya kamata. To wannan ita ta taho a wannan lokaci. Kuma ba satar kuɗin mutane ake yi ba. A ɗan majalisa za ka gan shi da ɗan abin da yake da shi, Kuma ba a bin sa a ce ya bada wani abu. Dan misali an zaɓe ka, ka tafi majalisa. Dan an zaɓe ka Eh, ka dinga yi wa mutane kaza, ana bin ka gida, an mun suna, an mun za a daura mun aure, zan sai gida, zan yi kaza, zan je maka.
Dinga biyo ka ana cewa ka dinga Kuɗi, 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 kuɗi kawai.
Ba a buƙatar wannan. Abin da ake buƙata, ƙudirin da jam'iyyar nan ta ajiye, kowa ya san su, yana nan a rubuce, an ba kowa. Yanzu jam'iyyar da take kai, an ba kowa ya sani ita ake yi. Eh, waɗancan sun ce za su yi gida, waɗancan sun ce za su yi ba da karatu, waɗancan sun ce za su yi kaza. Duk kowanne abin da aka zaɓe kan shi kake yi, shi mutane suke kallo. Kuma idan an zo baka yi nasara ba, za a sake yi, sai a canja, saboda abin da kai bai yi daidai ba.
A kawo wani. Baka abin da aka tura ka ba shi ka je kai ba.
Ba ka yi, ko ka kasa, ko ba ka da ƙarfin da za ka yi, ko ka gigice, ko ka yi wani abu, sai kawai aje ka ɗauki wani. To haka aka to.
Da kai wannan maganar na cewa samun saɓani da aka yi da Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi a wancan lokaci na cewa kai yabi gwamnati, sai misali ma iya alakanta maganar da kusan situation ɗin, yanayin da ake ciki a yanzu na cewa gwamnatin jihar Kano an kafa ta ana ganin kamar ta tsallaka za ta bi gwamnati mai ci ta je ta haɗe.
Irinsa ne.
A iya za mu iya kwatantawa da yanayin ko kuwa?
Wato ko da abun ba irinsa ne exactly ba, amma dai an samu matsala tsakanin Kwankwaso da shi ya jawo ta ƙarƙashinsa aka kafa wannan gwamnati. Shi ya zo da jam'iyya NNPP, suka kafa gwamnati. Abba sirikinsa ne, ɗan gidansa ne, yaransa ne, mutuminsa ne, EPA ɗinsa ne, waye nasa. Ya ƙi kada a zaɓi kowa, ya ce a zaɓi Abba. Waɗansu ma suka gudu, suka rabu da shi.
Suka nuna ba sa goyon baya.
Suka nuna ba sa so, irin su Suleimanu Bichi, irin su Dangwani, irin su kaza, irin su duk suka gudu, suka irin su Hafizu, Professor Hafizu, suka ce ba su yadda ba. Shi kuma ya nace, ya ce sai Abba ɗin nan. Saboda haka aka tsaye da Abba. To Abba ɗin nan me ya haɗa su? Wannan abin da yake tsakanin su da bai fito fili ba, ba wanda ya sani. Amma duk mai fashin baki ya fahimci cewa sai Abba ya hango waccan jam'iyya da suke ciki ba jam'iyya bace, kamar yadda abin da ya bayyana. Don haka ba jam'iyya bace, ba za su iya yin takara ba, akwai matsala a ciki.
Akwai matsala a ciki.
To shi kuma Madugun bai nuna ina za a ba. Kuma kamar yadda suke claiming, ya ma nuna idan ma an taho second term ba za ma a zaɓi Abban ba. To wannan sai ta sa Abba ya tattara kayansa ya koma wajen maƙiyansu, su ne mutanen APC, mutanen da suka yi gwagwarmaya suka karɓi gwamnati a hannunsu. To sai ya koma can. To wannan dole zai yi ciwo. Shi sa kake jin Madugun yana cewa an ci mutunci, Butulci, an yi masa butulci.
An yi butulci. An ɗauke akushi.
An ɗauke akushi. Yo, akushi ne. An zo da gwamnati, kai baka nan, mun kafa gwamnati gata, maimakon mu sa hannu kowa ya ciki, to kuma ka ɗauki akushi nan gaba ɗaya ka tafi wajen mutanen da suke maƙiyan mu ne, waɗanda da su muka ba maƙiya na ina ƙinka kana ƙina, wato a siyasance.
Abokan dabi, abokan adawa.
Rigima a siyasa. To ka ɗauki gwamnatin ka kai musu. To ai wannan da ciwo. Saboda haka wannan ita ce ta faru, kamar wanda ya faru da Rimi ne a can.
Da Malam Aminu Tunda an gama gwagwarmaya, an kafa gwamnati.
Da Malam Aminu Kano. An kafa gwamnati. Shi kuma Rimi ya ce a sai ya tafi ya je ya haɗa kai da waɗancan.
Da 'yan kudu.
Malam Aminu Kano ya ce kar ka tafi, shi kuma ya ce a sai na tafi. Suka ɓata. Wannan ɓatawar ta do har yanzu. Ɗan santsi na claiming shi ɗan santsi ne, ɗan taɓo yana claiming.
Har yanzu akwai raguwa?
Har yanzu suna nan. To da ka tambaya yanzu, wannan tahowar da aka yi, sai aka gano cewa idan mutum ya je gwamnati, ashe abu zai samu. Shikenan, lokacin da su Rimi suka yi, sai aka ga duk waɗanda suka yi kwamishinoni da duk waɗanda suka yi PA PA da duk wanda suka yi kansila sun samu wani abun hannu. To wannan sai ido ya buɗe tar masa, sai aka taso daga kan cewa kuɗi za a samu.
Aka gano siyasa cewa an shiga akwai alfanu.
To daga nan kai ya ƙwace, har lokacin da su Kwankwaso suka dawo, sojoji suka karɓi mulki, aka daɗe aka zauna cikin wahala. Da aka tashi dawowa, sai aka ga duk wanda ya shiga gwamnati a lokacin soja ya yi kuɗi. Au, to da aka zo za a kori soja, aka ce a kori soja a 1999.
99.
Saboda haka aka siri Kwankwaso ya tsaya tare da Ganduje, aka zaɓe su, wannan gwamna, wannan mataimakin To suka kafa gwamnati.
Mataimakin gwamna.
To daga nan a wannan lokacin ma Kwankwaso gwamnatinsa da tsafta a wannan, dan ni ina advisor a wannan gwamnatin, ina advisor for religious affairs. Gwamnatin da tsafta, wato mutane sun amfana, al'umma sun amfana, waɗansu sun samu gidaje, Waɗansu sun samu filaye, ba 'yan siyasa ba ma, mutanen gari, malamai.
Wani talakawa da aka wakilta.
Talakawa. Waɗansu sun je Maka, an ɗibo waɗansu an ba su ilimi, an ɗibo waɗansu an ba su ruwan sha, an ɗibo waɗansu wato da tsafta a wannan lokaci.
To masu kallo, a nan za mu dakata a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa da muka faro ta da Baba Impossible.